Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. Mun aiki manzanni ya Rasulullah, kuma mazaje muka aika, mutane ba mala'iku. Ilaihim fas'alu ala zikri in kuntum la ta'lamun bil bayyinati waz zubur. Mun aiki manzannin nan bil bayyinati da hujjoji, mu'jizoji, waz zubur da littattafai. Waɗansu mun haɗa musu mu'jizojin tare da littattafai kamar su ula su Ibrahim wa Musa da kuma Attaura da Injila da Zabura. Waɗansu a mai da su su aikin littafin da ya riga su, kamar yadda aka mai da annabawan Bani Isra'ila gaba ɗaya. Duk abin da ya zo tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa, Annabi Musa da Annabi Isa duk su aiki da abin da yake cikin Attaura. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru. Duk gaba ɗaya da Attaura ake aiki. Har Zabura ta zo ita ma dai ana aiki da ita, da yake da Zaburar Dawud ita yawanci wa'azi ne a ciki, amma hukunce hukunce Attaura da su ake aiki. Har na Annabi Isa ya zo, to abinda duk Injila ba ta soke ba, to ta wannan ake aiki. Sai abinda Injilan Sayyidina Isa ta canja, to shine za a bar aiki da shi. Saboda haka ne kuke ji mission suna ce tsohon alkawari da sabon alkawari. In sun ce tsohon alkawari suna nufin Attaura, in sun ce sabon alkawari suna nufin Injila. Bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra, kai ba mun aiko ka tare da mu'jizozi tare da kuma alqur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, don kai bayani wa mutanen abinda muka sassaukar musu da shi, kai musu bayani. War Allah mai tafakkaruna, su kuma za su yi tunani a cikin hankalinsu su gane wanne ne daidai, don saboda kada a yi tanakudi, kada a warware juna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko shi da alqur'ani mu'jiza. Shi mu'jizan alqur'anin nan gaba ɗaya in ka karanta Fatiha da ka san alqur'ani, in ka karanta Fatiha sai ka ji duk alqur'ani ya shigo ciki. Wato sauran ayoyi ko ba a karanta ba suna nan cikin Fatiha. In kuma ka shigo Bakara kamun kai aya 20 sai ka ji duk karatu ya fito filla filla, duk abin da ake so a faɗa an faɗe shi filla filla. Haka za a ci gaba da yin bayani tunda aka ce sura ɗaya fatu bi suratin min mislihi, sura ɗaya ita ce mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita sura kuwa aya 3 ne, karamar sura ta aya 3 ce, kamar inna dina kal kautsar, kamar babu nasrullahi, kamar wal asri. To sauran ayoyi duka an ba shi su ne saboda isansa, amma ayoyi uku kurum sun ishe aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da wannan littafi alqur'ani litubayyana lin-nasi, don kai mutane bayanin ma nuzila ilayhi, abin da aka saukar musu. Shi alqur'ani yana yin bayani cikakke, don yana ce bilisanin arabiyyin mubin, an saukar da shi da harshen larabci kuma da bayani cikakke shi alqur'ani. Amma duk da haka dole in alqur'ani ya yi magana sai an baro manzon Allah wurin aikinsa, saboda la awadi'ur rasula Ko fahimtar ka da dole wani wuri sai ka nemo abin da annabi ya faɗa da abin da ya aikata don ya taimake ka fahimtar wannan aya ko hukuncin wannan aya. Duk ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani shi ma, kamar yadda Ummul mu'minin Aisha ta kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasrudu ka sardikum hadha ولكنه يتكلم بكلام فصل بين يفهمه من يجلس إليه، وربما كرر الكلمة ثلاثا لتنقل عنه. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana ba irin yadda kuke magana ina ba haka yake magana ba, magana ɗaya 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 ɗaya. Da yawa ma yakan maimaita magana ɗaya sau uku don saboda hankali ya kama. Duk da haka da bayanin nasa, tafsirin nasa, wani wuri in shi ma ya yi magana an gaba Alqur'ani gaba ɗaya, to annabi ba zai aiki ba kenan, saboda wa adi'ullah wa adi'ur rasul ba za ta aiki ba. Amma in an kasa fahimtar wani wuri sai an komo wajensa, to sai a gane abin da ba gane Qur'ani ba, takririnsa da shi zai fahimtar da mutane wannan Alqur'ani. Shi kuma yayi nasa ya gama, dole sai wani wuri ya gagari mutane sai dai malamai. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Su kuma da kira a ce ga wannan ya gagari mutane, abin da annabi ya faɗi nan ba gane ba, me ya fahimtan ku a ciki? Kowa ya kawo abin da ya fahimta. Sai ka je Imam Malik abin da ya fahimta daban, Imam Shafi abin da ya fahimta daban, Ahmad ibn Hanbal abin da ya fahimta daban, Abu Hanifa abin da ya fahimta daban, cikin muhtamilat, abubuwan da suke ɗaukan kamanni. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ijtahada fa asaba fa lahu ajran wa man ijtahada fa akhta fa lahu ajrun wahid. Idan abin ya zo dole sai an yi ijtihadi a gane, to dukkan malamin da ya ijtihadi in ya gane gaskiya an ba shi lada biyu, in ya kuskure an yafe masa kuskurensa an ba shi lada ɗaya, kuma kowanne ka bi daidai ne, domin annabi ya tabbatar da irin waɗannan abubuwa. Ya taɓa an taɓa kawo wani ɗaurere yana magargada tsari, annabi ya ce a kai shi wuta, da aka sai a kai shi, a sai a kashe shi. Da ɗari ya fito, da ɗari ya fita, annabi ya ce ku kawo bakon nan ɗaurere. Sai aka ce an cika maka aikin ka ya Rasulullahi, ka ce a kai shi wuta, kafiri ko an ce a kai shi wuta, ai a kashe shi kenan. Ya ce ni ba haka nace ba, amma zan biya diyarsa, abin da nace a kai shi je wuta. Kaga annabi bai sa musu wani laifi ko ku biya, ya ce ni zan biya diya. Kaga ya tabbatar musu da ijtihadin su kenan. Kuma ya ce ranan da za ka fi yaƙin Banu Quraiza, ya ce ban yadda kowa ya sallar da asar ba sai a Banu Quraiza. Waɗansu rana za ta faɗi musu a hanya, suka yi sallar la'asar a hanya. Suka ce annabi yana nufin mu sauri ne, ba yana nufin bar sallah sai lokacin ta ya fita ba. Wani suka ce ko da isha'i za mu kai gari can dai ba mu yi sallar la'asar, tun da annabi haka ya ce. Kuma annabi ya tabbatar musu da kowanne fahimtarsa. Saboda haka malamai aikin su ne, aikin annabi ya yi bayanin abin da malamai ba, malamai kuma sai mutane bayanin abin da sauran mutane ba su fahimta ba. Saboda haka suka ce man qallada aliman laqiya Allah saliman. Duk wanda ya koyi da malamin kirki shi kan iya je lahira ba ruwansa, shi malami ne ya faɗa masa ya faɗa, shi ba ruwansa. Amma kar ka yadda ka bi bataccen malami, domin Allah ya ce kar ka yadda ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Karka yadda ka bi malamin da Allah ya fushi da shi, kar ka yadda kuma ka bi bataccen malami. Fasalu ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Kuma sai a bar malaman su kuma su da fahimtar su da tunanin su. Saboda haka ake samun saɓani a cikin fahimtar, saboda ihtimalat, don a sauwaƙe wa al'umma.
أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Afa amina alladhina makaru sayyi'ati an yakhsifa Allahu bihim al-ardha aw ya'tihim al-'adhabu min haythu la yash'urun. Shin kafiran Makka ya Rasulullah da suke maka waɗannan miyagun maganganu da miyagun ayyuka da miyagun jafa'i, shin sun amince makircin nan da suke maka, sun amince? Afa aminal ladina makaru sayyi'ati yakhsifu Allahu bihim al-ardha, Allah zai sa ƙasa ta haɗiye su kamar yadda ƙasa ta haɗiye ƙaruna. Sun amince za a yi musu irin wannan azaba, a nitsar da su cikin ƙasa kamar yadda aka nitsar da ƙaruna, ko yadda aka nitsar da mutanen Annabi Ludu? An yakhsifu Allahu Aw ya'tumul azabu min haythu la yash'uruna, ko kuma a kawo azaba ta inda ba su sani ba, kamar suna bacci a saukar da azaba, ko su ji rana mai zafi sai a kawo musu inuwa, sai sun taru ƙarƙashin inuwa sai inuwan ta zo wuta ta kona su ta inda ba su sani ba. Sun amince a yi musu haka? A'a, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi mana bayani daga baya. Kafirin da suka dame shi suka ce kai in gaskiya ne ba wai azaba ba, a saukar mana da ruwan wuta na duwatsu. Allah ya ce a'a, ai matukan kana cikin su ba zan musu azaba ba, ko baka cikin su in suna istighfari ba zan musu azaba ba. Kuma hakan aka yi bayan shekara 14 a cikin na 15 sai aka jawo iyaku waje da Makka, aka kai su wani ƙauye Ibada. Annabi da kansa ya fito wurin aka yi musu yar azaba yar kaɗan, ita ma ba ta dace da kafircin su ba ne. Kashe mutum 70 kawai da ɗaure mutum 70 ya isa sharri da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan shekaru. Inna barsha rabbika la shadidun din bai aikata ba, saboda alfarman manzon Allah yana wurin ba a saukar da azaba, ya zama dole ne wannan din ba a yi musu don a horar da su. A fa annal ladina makaru sayyi'ati ay yaqti Allahu bi aw ya'tum al-azabu min haythu la yash'urun, ko kuma azaba ta zo musu ta inda ba sani ba, ko kuma a kiswe su ta ƙasa.
أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين.
Aw ya'khudhuhum fi taqallubihim fama hum bimu'jizin, ko kuma sun tafi ya wata kaiwa da kawowa azabar ta same su a can daji, ba za su tsere mana ba ne. Takallubi iya zama tafiya kenan, in ku takallubi ya zama suna kwance ne suna jujjuya kan gadajensu, ba su na bayanin ka'iduna kenan. Azaba ta sauka su da dai suna jujjuya kan gadajensu ake nufi, nan ma duk da ba su amince ba.
أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم.
Aw ya'khudhuhum ala takhawufin fa inna rabbakum la ra'ufur rahim, ko kuma ya kama su da wani irin kamu na kaɗan kaɗan, a kashe wannan wannan ya ji tsoro, a kashe wannan wannan ya ji tsoro, a yaƙi wannan gari wancan gari ya ji tsoro, a hankali a hankali, ko kuma a yi musu irin wannan ala takhawufin fa inna rabbakum la ra'ufur rahim. Duk da haka dai Allah Ubangijinku ya ku mutane la ra'uf, wallahi mai yawan tausayi ne, rahimun mai jin kai ne. Ga kun kafirce wa annabinsa, amma duk da haka yana ba ku iska kuna shaka, yana ba ku ruwa kuna sha, yana ba ku abinci kuna ci, kuna jin daɗin iyalanku, kuna zaune kamar lafiya kafin lokaci ya cika saboda tausayinsa.
أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله والشمائل سجدا لله وهم داخرون.
أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون. يا كافرا مكة، يا sauran kafiran duniya har na yanzu, ba za su dubi ikon Allah ba ne wanda ya saukar da wannan littafi na ban mamaki, wanda ya aiko wannan babban annabi na ban mamaki? Su lura mana. A wata kiro ila ma khalaqa Allah min duk abubuwan da Allah ya halitta. Komai ya tafayyu ila an yamini wa shama'ili, hatta itatuwa da ganyaye da ciyayi su ne wa Allah sujjada. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ko ne wa Allah tasbihi yana masa sujjada. An yamini wa shama'ili, in ka lura da ganyaye in gari ya waye, ta inda rana ta fito ko ganyaye su fuskanci rana, tana tafiya suna binta suna kallo ganyaye. In ta zo tsakiya su duba sama, in ta koma rana yamma su dubi yamma, in ta koma kudu su dubi wajen kudu, in ta koma wajen arewa lokacin zafi ta ko suna kallon arewa ko ganyaye. Idan rana ta waye sai Philip su haɗe kamar su tafasa da sauransu, sai Philip su haɗe. Su ba za su ga wannan ikon Allah ba. Komi yana cikin biyayya wa Allah, komi yana cikin biyayya wa Allah, hatta tatuwa da ganyaye da ciyayi da duwatsu da komi da komi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi wa lahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan. Duk abin da yake sama, duk abin da yake ƙasa yana cikin biyayya wa Allah ɗaukan wa karhan. Ba zai saba wa Allah ba sai dai ya saba wa shari'ar Allah, domin ikon Allah ba wanda ya saba wa ikon Allah. Amma shari'ar Allah yadda ya ga dama haka yake yi, fa'al lima yuridu, ya kuma ma yuridu, yadda ya ga dama haka yake yi. A wala yarau ila ma khalaqa Allah min shay yatafayyu jibalu an yamini Ta dama, wa shama'ili, da ta hagu, sujjadan suna masu sujjada lillahi, wa dakhiruna, duk gaba da halitta tana cikin kankantar da kai wa Allah.
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون.
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون. Duk abin da yake sama, duk abin da yake ƙasa, duk abin da ko ina, ko menene abin, ko na takawa ko baya takawa, yana wa Allah sujjada. Wal mala'ikatu, balle fa mala'iku, wa hum la yastakbirun. Ba taɓa samun mai girman kai a cikin mala'iku ba. Iblis ne mai girman kai da kafirai, la yu'minu bil qulub munkiratun hum mustakbiruna, su masu inkari, masu girman kai ne kafirai, amma ba wani abin da yake Allah girman kai in Allah ya ce ayi. Yakhafuna rabbahum, su mala'iku gabaki ɗaya babu wani mai sabon Allah cikin su, kamar yadda ka san shedanu masu saba shari'an Allah ne, amma su ma ba mai sabon Allah cikin, sai dai saba shari'an Allah, ko yana cikin biyayyar Allah.
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Da komi da komi din a cikin haƙiƙanin lamari yana sujjada wa Allah, yana masa tasbihi, yana jin tsoron Allah. Balle fa mala'iku masu tsoron Allah ne kullum, masu wata ƙariyarsa tana sama da kowa, qahir fawqa ibadihi. Ubangiji shine sama da kowa a cikin halittarsa. A nan ita suratul Hijr, abin mamaki, abin da muke faɗa wajen ma'arufa, muna ce tadalli, muna ce tarakki. Masu magana na Laraba malamai suna ce albidayat fin nihayati wa nihayatu fil bidayati. Ita suratul Hijri ta soma ne da tarakki, ta yi sama. Ita suratul Hijri har ta kawo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda aka halicci ƙasa, da yadda aka halicci mutane, da yadda aka halicci aljannu, da yadda aka yi kaza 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 kaza, mala'iku, annabawa, duk ta jero ta ƙara da Annabi da Allah. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, tarakki kenan an kul. To da suratul Nahl ta zo, ita kuma tarakkin ta ɗauka ta yi tadalli. Yanzu an gama kenan wa min dabba wal mala'ikatu la yastakbiruna. Shi shirin halittar Allah gabaki ɗaya, shi ɗan adam shine kusan abin nufi, shine ummu fitari. Ba inda za ka ce cikin mulkin Allah wanda babu ikon ɗan adam a cikin mulkin, haka Allah ya so. In kai ƙasa shine asfala safilina, domin shine sharrul bariyat shi ɗan adam ba. Duk wani mugun abin da Allah ya halitta ba kuma ɗan adam. Ko bi kaskasci za ka can ƙasa da an taɓa samu kafirin da ya fi kowa kafirci, shedan ma yana jin tsoronsa, Fir'auna ba? Fir'auna, shedan yake yana jin tsoronsa, ni ban taɓa cewa ni Allah ba, amma kai ka ce kai ne Allah. Yace a cikin albarkar gobe muke samu. To kaga har ƙasa kenan, shi ɗan adam yana can. A taso daga ƙasa ɗin a zo ma'anar ƙasa, ɗan adam wanda yake ba Allah to ayyo kaiwa ƙasa, sharru bariyat asfala safilina. Sai a hawo a samu da ɗan adam yake ce ya san Allah, amma shi bai isa bauta wa Allah ba, sai dai bauta wa duba ni da su bauta wa Allah. Sai a sake hawo a samu wasu ƴan adam su ce sun yadda akwai Allah, akwai littafi, akwai manzanni, amma ba su yadda da wasu littattafai da wasu manzanni ba, Ahlul kitabi kenan. A sake hawo sama a samu ɗan adam rabi da rabi, rabi musulmi, rabi kafiri, a ce masa munafiki. Sannan a samu ɗan adam ga su musulmi ne amma suna sarauta, suna shan giya. Sannan a samu ɗan adam mu'minai, a samu ɗan adam waliyai, a samu ɗan adam annaba, a samu ɗan adam mursalai, a samu ɗan adam ulul azmi. Da an kai Muhammadu an kure sai wato Allah. Sama da rusafa kamar ɗan adam kenan. Yadda Ubangiji ya jera tattakawa, akwai anasir. Akwai anasir guda huɗu. Ma'anar anasir guda huɗu a zafin wuta Wanda shi lantarki ɗin da ruwa da iska da ƙasa, to duk halitta tana juyawa a cikin anasir guda huɗu. To da wannan anasir guda huɗu, idan ta za a yi, to sai a duba ne ma'adin da ma'adin za a faru. Me ƙasa, ƙasa cikin ƙasa a duba. Sai a samu farkon da za a fara samu su ƙasa, su siminti, su kanwa, har akai fetur, har akai azurfa, har akai mai ƙadon nan dai an nan wajen darajar ma'adin ya ƙare kenan. To sai a fito fili, sai a samu halitta wadda ta garayyar fi nan adin su ba kuma ya marar kamar na tsire-tsire ba. Me za a fara samu? Abin da za a fara samu in an yi sama a cikin tsire-tsire, a za a fara samu shi ne su ɗan ganyen da ke tsira, juji wanda rana ta yi wani da za su kula kowace kyau da shi da nokiya a hau har a kai ga dabino. In an kai dabino an koyi tsire-tsire kenan, domin dabino shi yana kama mutum mai rai. Su wannan itatuwa suna da rai, ma'ana suna da rai, in ka saurare su za su sake tobowa saboda suna da rai. Amma ko za yi dutse ko shekara 1000 ka dawo za ka tadda rami ruwa a kan da itatuwa. To wani nasu shi ya wasu dama, amma in sun ba su tsoro ba su gudu ba. Gudu mai gatari zai sari itace, itace amma zai sake tsirowa. A wanda dabino shi in an sare kansa ya ke nan dabba. Da saboda shi ke tsakanin tsire-tsire, shi ke tsakanin dabbobi, shi dabino. To daga an ƙure su dabinon nan, su da dabino da kaushi, an ƙure tsire-tsire da dirin dabbobinsu, sai a fara neman dabbobi. Me za a fara samun kuwa? Sai a fara samun katantanwa da dutse gefe da mai rai. To an so masa an so tafiya kenan. To daga nan ko su a kure a tatta biri shi ke ɗan adam. In an kai to an kure dabbobi kenan. Ga kamar mutum kuma ko mutum ba da biri da doki da halayen ɗan adam. Shi doki waɗansu halayen su ba su kama da halayen dabbobi. Shi doki inda man kamar masu sarauta ba zai tashi ba, su tashi ba zai wani za su tashi kuma ba zai kashi da kansa ba. Inda kun saraki ko doki, dokin ba zai kashi ba sai ya sauka ya bai da uwarsa ba ko an to sai ya kashe kansa ya mutu. Doki to shi kenan su kai biri, daga biri shi kenan da gumi sun kare sai ga mutane fasa da waɗannan guri na fara ambatawa wanda suka ce ba su da Allah, har masu tsafi. Daga nan kuma in an kai na an kure dabbobi wani shiga jan adam, an ta tafiya har a zo a wurin gafaran Allah da kafirai marasa littafi da kafirai littafi da munafukai da Allah na shan giya na sallah na mata Allah inda ma kuma miyagun ayyuka su nan mutane masu gyaran zuciyarsu har ai sau muminai har ai sau babu har ai sau wajen agwatu ai sau siddiqin kenan. To daga nan ba wani abu sama da khatmu sai annabci. Daga annabci da an riga an gama da maganar annabci, tun da annabci an rufe shi ba za a ƙara yi babu ba manzo sallallahu alaihi wasallam.
To daga annabi, daga annaba su ma sun fi juna kamar yadda kuma juna. Annabi yana baba sai annabi ki 313 ma tilka mala ba in an kure to sai a je a to da su da mala'iku sun magani amma manzanni su ne kasa. To daga nan manzanni guda wanda babu su sallallahu alaihi wasallam. Wannan
Afa ghayra Allah tattaqun, ku tsoron wani abun banza ku bar jin tsoron Allah. In kuna jin tsoron sharri, to kada ku aikata wa Allah sharri, ba za ku sharri ba insha Allah. In kuna son alheri, aikata wa Allah alheri, kamar yadda waɗancan suka ce da aka ce ma za an rabu qalu asatirul awwalin, suka jawo kansu sharri. Wanda suka ce ma za an rabu qalu khaira, suka jawo kansu alheri.
وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Amma bikum min ni'matin fa min Allah. Kowane jin daɗin da ya same ku, kada ku dangana shi ga wani Allahn haske ko Allahn alheri. Kowane bala'i ya same ku, kar ku dangana shi ga Allahn duhu ko Allahn sharri. Allah shi kadai ne. Duk ni'iman da kuka samu ta same ku, to daga wannan Allah ne shi kadai, shi ya kawo ni'imar. Shi ne ya yi ku, ya yi muku gaɓoɓinku, ya ba ku iskar da kuke shaƙa da ruwan da kuke sha da jin daɗi da lafiya, shi ya ba ku. Wa bikum min ni'matin, kowace ni'ima kuka samu, fa min Allah, to daga Allah fa take. Sun mai zama ta ku durru, in ko wahala ta same kai ku ce Allah sharri ne to muku wahala, Allah shi kadai ne. Kar ku yi gudu, kar ku je ku yin kowa, koma wajensa da addu'a, wajensa za ku koma da addu'a. Sun mai zama ta ku durru, in wahala ta same ku, na ku shi alheri ko lafiya, jin daɗi, dukiya, samun ilimi, samun jama'a, samun kwanciyar hankali, ko ne to daga Allah yake, ka gode wa Allah. In kuma wahala ta same ka, talauci, rashin lafiya, damuwa, baƙin jini, jahilci da kowace irin mummuna abu dai, to kai gudu ka je wajen Allah kai masa kuka da addu'a. Wato neman gudunma, wayo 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 wayo, shine ji'aru da larabci, irin kukan zaki kenan. Wajen za a koma kai kuka ya yaye maka, ba wani Allah sharri daban, ba wani Allah alheri daban. In alheri ya same ka, to daga Allah ya zo maka. In sharri ne ya same ka, to kai ka jawo kanka, amma ka koma wajen Allah ya yaye maka.
ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون.
Sun mai za ka yi wa kuma minkum bi rabbihim yushrikun. Haka da ba yake shi dan adam kullum inda ya san Allah, to ko muninsa idan wahala ta sami zaka ji ya ce wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah, lokacin bai da kowa sai Allah ɗin nan, ko makayi ne bai da kowa sai Allah ɗin nan. In ko ya ji daɗi, to sai ya mance da Allah, ya riƙa jin daɗi yana sabon Allah kamar da. Sun mai za ta kuzo, sun mai za ka shafa durra ankum idza fariqun minkum bi rabbihim yushrikun. Idan ya yaye ku wannan wahala da ta dace ku lokacin ku ce wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah, Allah ya yi wannan wayo Allah din ya yaye. To waɗansu daga cikin ku sai su koma cikin sabon Allah kaman ba su aka yi musu wannan horo din ba. In an yaye su, wani zai koma cikin sabon Allah kaman da. Sun mai za ka yi durra ankum idza fariqun minkum, bai ce idza antum ba, don saboda bayin Allah ba haka suke ba. Bayin Allah su ba haka suke ba, kaman duwatsu suke. Hadiri ya zo ya buga, rani ya zo ya buga, ɗari ya zo ya buga. In sun ji hadiri ba ta neman inda za su fake su duwatsu. In sun ga rana ba ta neman inuwa da za su shiga su fake. In sun ji ɗari ba ta neman bargo. Duk da kullum suna wajen Allah, su ba su damu da wani canji ba, ba kamar sauran abubuwa ba. In sun ji rana su yanko ne, in sun samu ruwa su yi ganye mai kyau. Su bayan Allah haka suke, sun koma ga Allah. Sun mai zama su kuma durru idza fariqun minkum, sun mai za ka shafa durra ankum idza fariqun minkum bi rabbihim yushrikun. Waɗanda su koma cikin tsabin su kaman da.
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Liyakfuru bima atainahum fatamatta'u fa sawfa ta'lamun. Suna yin wannan, mun sa musu ni'ima sun ji daɗi, sannan mun sa musu bala'i don su tuna da lahira, su tuna da lahira. Sun roƙi Allah, Allah ya yaye, sun koma cikin kafircinsu. Liyakfuru, don su butulce ni'imomin da Allah ya musu. Liyakfuru ma atainahum. Shi Allah Ubangiji a cikin bayinsa yakan ba waɗansu sarauta, waɗansu ya ba su kuɗi, na me? Ya yi musu tallan aljanna, domin ya ce mana wa za ra'aita samma ra'aita na'ima wa mulkan kabira. Kai in ka je aljanna ka ga ni'imomi wanda babu irinsu a gidan attajirai, ka ga mulki wanda ba irinsu a gidajen sarakuna. To ashe kenan Allah ya baka mulki, ya baka dukiya, ya yi maka tallan aljanna ne, kaman wani ya kawo maka samfurin wani abu gashi in kana so. To in samfurin a jikin takarda ke kamar na takardar ka ƙyale ba kai odan abin ba, kenan ka rasa, kai iyakan ka hoto kenan. To amma idan an nuna maka hanyar da zaka application ka samu na gaskiya, ga mulki ɗan kaɗan ka taɓa, in ka ji daɗi, to akwai na gaskiya, ga yadda ake yi a same shi: a kaɗaita Allah, a yi sallah, a yi zakka, a yi azumi, a yi haji, a aikata aikin alheri, a nisanci sharri, a taimaki jama'a, a yi imani da annabi da dukkan annabawa, shine ma'anar tauhidi din. To in kai wannan, to mulki na gaskiyan zai zo, ba wannan na hoton da muka nuna maka ba. Haka kuma dukiya, ka ji daɗi, na ji daɗi, to akwai na gaskiya. Wannan ka gani, in kai mai mulki ne, in zazzaɓi ya same ka sai ka mance dukkan mulkinka, in ciwon ciki ya same ka sai ka mance dukkan mulkinka, a kai shi Jamus, a kai shi Ingila, babu dai. Haka in kuɗin ne. To amma in lahira ne, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro, ba bakin ciki, balle ciwo. To wannan shine mulki na gaskiya, wannan shine arziki na gaskiya, ka neme shi. Wannan an musu talle kenan. Sauran guda biyu, wannan kuma maimakon a bashi mulki sai aka bashi ciwo, wannan kuma maimakon a bashi dukiya aka bashi talauci. Aka ce ka ji ciwo, ka ji ba daɗi, eh, ba ko wani ciwon da ya ka ciwo, mun maka wo, kar ka zabi Allah. In ka zabi Allah akwai ciwo. Wannan yanzu kana jin ciwon nan a fili ne, ba a wuta ba. In a lahira ne ga ciwo ba cikin wuta, wutar ba za ta hana ka ji ciwo ba. Ka ji tsoron Allah, Allah ya maka wo, ya baka tsoro ne, kar ka yadda ka zaɓe shi. Ka ji wannan dan kankani ma kenan ba daɗi. Kai kuma ka ji talauci ba daɗi, to ka maza kar ka yadda ka fara cikin talaucin lahira wanda bai da iyaka. An maka wo, kai maza maza ka guje wa wannan abun da ka ji ba daɗi ɗin nan. Kai basara ke ka saba jin daɗi a duniya, kar ka yadda ka rabu da hanyar neman jin daɗin lahira, balle ka je lahira ya maka wulakancin da baka saba da shi ba tun da duniya. Kai ma mai kuɗi ka saba jin daɗi, ka nemi hanyar samun daɗin nan mai dawwama, kada ka je lahira a haɗa ka da rashin daɗin da baka saba da shi ba tun daga duniya. Kai ko marar lafiya ka taɓa ka ji ba daɗi, to kada ka yarda rashin lafiyan kai zarce har lahira, ai na gaskiya din, a'udhu billahi. Kai mai talauci ka ji ba daɗi, to kar ka yarda ka tafi da wannan talauci lahira. Ka kare kanka ga ayyukan da zaka yi ka samu alherin lahira din wanda zaka dawoma a ciki. To saboda haka Ubangiji yake cewa ثم إذا مسكم الضر فلتجأروا ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم. Duk wanda Allah ya masa ni'iman jin daɗi da lafiya da komai ya ji daɗi, daga ba Allah ya masa wa'azi da wani irin rashin lafiya, ya roƙi Allah, Allah ya yaye, da Allah ya yaye sai ya fada cikin saƙon Allah, wannan yayi butulcin ni'imomin da Allah ya yi masa. Liyakfuru ba atainahum fatamatta'u, shikenan ku je ku yi ta yi, fatamatta'u, ku sha daɗin, kulu wa tamattu qalilan innakum mujrimun, ku sha daɗi kaɗan, qul tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar. In Allah ya ce shikenan je ka ji daɗi din, to fa ba jin daɗi, domin bayan wannan jin daɗin wuta mutum zai fada, Allah ya kiyaye. Saboda haka a kiyaye tun ana da rai. Fatamatta'u, ku je ku ji daɗi, fa sawfa ta'lamun, da sannu za ku san ƙarshen lamarin, wato shine azaba kenan. Da kiyaye.
ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون.
Wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum tallahi la tus'alunna amma kuntum taftarun. Wato dama farkon surar an ce a ce amrullahi fala tastajilu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. To yanzu na yin bayanin shirkun da ake yi ne, wasu sun ce Allah uku, wasu sun ce Allah biyu ne, wasu sun ce alloli da yawa, wasu sun ce a'a Allah ɗaya ne amma yana da ƴaƴa mata, wasu ce a'a Allah ɗaya ne amma yana da ɗa, yana da mataimaki, Allah uku kenan. To duk zai bayani shirkun biya kore ba da kowa ya ce Allah ba ɗaya ba ne, ƙarya yake, ilahu kumu ilahu wahid.
Fallazina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkiratun mustakbiruna. Kamar yadda yake ya kori magana waɗannan wanda suka ce Allah guda biyu na, akwai na alheri akwai na sharri. Allah ta duk da alheri da wanda ba alheri duk daga Allah guda ɗaya ke zuwa, amma ga dalilansu. Ga wasu kuma kafircin su, wa yas'aluna lillahi banati subhanahu wa yas'alu lima la ya'lamu nasiban mimma razaqnahum tallahi tus'aluna ma kuntum taftaruna. Waɗansu kuma kayan tsafin nasu sai Allah ya ba su dukiya, ya ba su raƙuma, ya ba su shanu, ya ba su tumaki, ya ba su awaki, ya ba su kayan noma. Amma cikin wannan raƙuma da shanu da awaki da tumaki da kayan noman nan sai su ware wanda suka ce daga cikin haza lillahi wa haza li shuraka'ina, wannan shine na Allah, wannan na dodo ne. Dodo me ya cikin wannan? Dodo ya iya halittar raƙumi ne ko shanu ko yin dawa ko yin gero? Dodo bai da wani rabo a ciki. Lima wa yas'aluna nasiban lima la ya'lamuna, suna sanyawa abin da ba su san amfaninsa ba su sa masa rabo a cikin arzikin da Allah ya ba su. Wannan kenan. Ko wa yas'alu lima la ya'lamuna, suna sanyawa dodanni waɗanda ba su san abin da ake ciki ba rabo. To nan an yi amfani da ma ya hakilu kenan, ya alamuna ma ya hakilu, ya an yi amfani da ma ya hakilu maimakon ma la ya hakilu. To duk dai fasaran tana tafiya daidai. Wa yas'alu lima la ya'lamu nasiban mimma razaqnahum, a cikin abin da mu ne muka arzuta musu abin, amma su ɗebe su ce wannan na dodo ne. Wa ya san dodo balle sarrafin rabon dodo a cikin arzikin Allah? Tallahi tuqulna amma kuntum taftarun. Ubangiji na rantse da zafi na sai na tsaye da ku a lahira ga dodon naku in tambaye shi.
ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون.
Wa yaquluna lillahi banati subhana wa lahum ma yashtahun. Waɗansu kafiran kuwa ba masu cewa Allah biyu din ba ne, ba masu cewa Allah uku din ba ne, ba masu yin dodanni da yawa suna ware dukiyar Allah suna ba dodannin ba ne. Su ga abin da suka ce wai Allah yana da ƴaƴa amma ƴaƴansa duk mata ne, mala'iku ne, ya kamata su bauta musu, suna bauta mala'iku, wai mala'iku ƴaƴan Allah ne, a'udhu billahi, Allah ba shi da. Wai lillahi banati subhana. Allah ya ce ah to wani ku kanku ba ku son ƴaƴa mata, ku masu aihuwan ma kun fi so ku haifi ƴaƴa maza, to ni sai ku bani ƴaƴana duk su zama mata, ko abin da kuke ki wa kanku sai ku bani shi. Wa lillahi ma yakrahun, abin da kuke yi, domin kowannen su balarabe a wancan zamani in an aiwa masa ƴa ta mata, an kawo masa albishir matarka ta haihu, me ta samu? Sai an ce ta mata sai ya haɗa fiska ya kamar ya shiga ƙasa, ya haɗa fiska ya damu, in ya kai gida sai ya tona rami ya binne ƴar. Haka suke yi, musulunci ne zai hana musu wannan. Wa yas'alu lillahi ma yakrahun wa yas'alu lillahi albanati, suna sanya wa Allah wai Allah na da ƴaƴa fa duk ƴaƴansa mata ne, a'udhu billahi subhanahu. Wala ma yashtahuna, amma su fa abin da suke so ki suke so a ba su ƴaƴa maza, abin da suke so kenan, suna so a ba su ƴaƴa maza, a ba su ƴaƴa maza, amma Allah wai su ba ƴaƴa mata.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Wa idza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Abinda yasa nace walahum ma yashtahun, wai abin da suke so ki suke so a ba sa son mata, ƴaƴa mata ba sa so. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa, in an ba ɗayan su albishir matarka ta haihu, me ta samu? Mace. Zalla wajhu muswaddan, sai fiskarsa ta juye sai baki saboda bakin ciki. Wa huwa kazim, sai ya haɗiye fushi a cikin zuciyarsa, me yasa aka ce matar ta haifi ta mata ba namiji ba? Wa huwa kazim, sai ya haɗe fushi, ya fushi, ya taɓa ta rai, ya ɓata fiska, fiskar sai baki saboda bakin ciki.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. Sai da wannan kuma ɓuya ma yake yi, baya so ma a gan shi balle a ce ashe matarka ta haihu, sai ya ɓuya baya so ma a gan shi balle a tuna masa wannan albishir. Ya taware alqawmi saboda ne min su'i ma bushira bi, saboda mugun labarin da aka baki aka yi masa albishir wai matarsa ta haifi ya ta mata, saboda haka ne yake ɓuya baya so ma a gan shi. Ayumsiku ala hunin, idan ya koma wannan abin da ya samu din ta matar, Ko dai ya riƙe ta riƙon wulakanci in tana da tsawon kwana, da saboda haka irin ta wannan hanyar ne suke samun abokan aihuwa, domin da kowace aka aihu binne ta din ake da ba aihuwan kenan. To sai ya riƙe mata riƙon wulakanci, ko kuma in kwananta ya ƙare duk su bitura wannan abin da aka haifa ta matan a binne shi a cikin ƙasa a rasa amma ya kuma. Amma ko suna mugun hukunci, wato mugun hukuncin su a nan sun dangana wa Allah ‘ya'ya, a cikin ‘ya'yan ma suka ɗebi abin da ba sa so suka tura wa Allah, wai shi wai na Allah ne. Kuma suka komo da matar wata mace ce fa wadda wani mutum ya haifa ka samu ka aura har ka haifi ta matan. Inda kowa baya so aiwa masa mace ba wanda za mace, kai ina za ka samu matar da za ta aiwa maka ko ta matar ma balle maka albishi ka aihu. To wannan akwai mugun hukunci a nan. Shi musulunci kamar yadda kafirai suke ambato yanzu suna cewa wai haƙƙin ɗan adam musamman mata, musulunci ya fi kowa kiyaye haƙƙin ɗan adam, ya fi kowa kiyaye haƙƙin ɗan adam. Musulunci ne yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awli bihima. Duk wannan sidira babu ita cikin dukkan daulolin da aka yi na duniya in ba musulunci ba. Ma'anansa, ya ku mutane da kuka yi imani da Allah da Annabi, ku tsaya da gaskiya da adalci saboda Allah, da gaskiya da adalci saboda Allah, da gaskiya da adalci saboda Allah. Kunu qawwamina bil qisti shuhada walau ala anfusikum. Ko kai kai rashin gaskiya ka fito fili ka faɗa kai ne kai rashin gaskiya, ko kai ne baka da gaskiya ka fito fili ka ce kai ne baka da gaskiya, ga yadda abin yake. Awil walidaini, ko babanka ne ya gaskiya ka fito fili ka faɗa, ko da kuma ka ce ta rashin gaskiya ka fito fili ka faɗa, ko ɗanka ko ƴarka ko wanka ko ƙaninka ko ƴar uwarka, ko bi girman mai sarauta ko bi talaucin mai talauci. Girman mai sarauta an san abin da yasa ake rufe masa asiri, saboda ana tsoron bala'insa, kuma ana tsoron kada ya hana wani alherin da yake bayarwa in an fito an faɗi laifinsa. To matalauci wa matalauci zaka iya ce to yanzu ma ga yadda ake fama iyalansa babu ban na faɗi wannan magana za a ɗaure shi. To a ba ɗaure shi ga yadda iyalan suke fama da wahala, balle in an ɗaure shi bari in ɓoye masa, a ba ruwanka, arhamur rahimin ne ya faɗi, Allah ya fi ka tausayi. To banda musulunci ba inda aka samu wannan, ba inda aka samu ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi wa da bil qisti wa la yajrimannakum shana'anu qaumin alla ta'dilu idilu. Ya ku ba Allah mu'minai, ku tsaya ba da shaida da gaskiya da adalci. Ko kana gaba da mutum in shine mai gaskiya ka faɗi gaskiyarsa, kada gaba da shi ya hana maka ya faɗin gaskiyar da yake da ita. A musulunci ake samun wannan. A zamanin da idan sun haifi ‘ya'ya mata binne suke yi, musulunci ya zo ya hana kada a binne ta, a batta dai ta rayu ita ma yadda namiji yake rayuwa, don a samu abokan aihuwa. Kuma in an batta ta rayu fa ba ta da gado, ba ta da gado. Kuma in wani ya aure ta fa, in wani ya aure ta ya to dangin wancan mutumin ne za su gaje ta, sai sayar da ita wa wani mutum. Amma musulunci ya batta, ya ba ta rabin gadon namiji, za ta gaji duk abin da namiji ya gada, za ta gaji rabin sa. Wannan irin kiwon mutuncin dan adam ai ya kai matuƙa wajen musulunci. Ya hana a kashe ta a binne ta, ya ba ta rabon gado rabin na namiji, kuma ya ba ta haƙoƙi iri-iri yadda muke karantawa kullum. Wa yas'aluna lillahi banat subhana wa lahum ma yashtahun wa idza bushira ahadun bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara bil qawmi min su'i ma bushira bi ayumsiku ala hunin am yadussu bit turab ala sa'a ma yahkumun. Masu wannan irin hukunci sun yi mummunan hukunci.
للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم.
للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. Idan za a ce mutum duk ƴaƴansa mata ne, ce auzu billahi ba namiji ko ɗaya, to kaga an buga misali mai muni kenan da shi. To a ce Allah yana da ƴaƴa ma duk ƴaƴansa mata, to mugun misali dai ya tabbata akan ku kafirai ba dai a ni ba. Ni kan ba za a buga min mummunan misali. In an ce mutum bai taɓa aihuwa ba, to an buga masa misali mara daɗi. Amma ya taɓa aihuwa ba duk ƴaƴansa mata ne, to wannan ma dai ba da daɗi, amma gara shi akan na farko din, kamar yadda Hausa suke cewa wai sunanta haka ma, wai sunanta haka ma, wai an haifi ta mata, ta mata, ta mata, ta mata, sai aka sake haihuwa ta mata, ta mata, to haka ma muna so, wai haka ma, to haka ma muna so. To buga misali.
Da kuke yi cewa ina da ‘ya'ya mata, to mummunan misali kuke buga mini, to mummunan misali tabbata akan ku kafirai, ba dai ni ba. Ni kam ni ne la ilaha illallah, ni ne la ilaha illallah, inji Allah, khaliq kulli shay, malikin komai da komai, mulkin komai da komai, ba mummunan misali gari subhanahu wataala. Lillazina la yu'minuna bil akhirati masalu sawi. In an tashi buga misali mummuna, sai su da za a buga musu mummunan misali, a ce musu sharrul bariyati, a ce musu asfara safilina, ba dai mu'mine ba ma balle Allah. Allah kan walillahi izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin, walillahi al-masalu. Buga misali mafi ɗaukaka ya tabbata ga Allah, walillahi izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin. Masalu sau walillahi al-masalu, huwa shi Allah shine al-azizu mabuwayi, kimu goni a cikin duk abin da ya ajiye a cikin dukkan ayyukansa na gwaninta ne da hikima da ilimi subhanahu wa ta'ala.
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya ji bakar magana mai muni aka dangana masa ba kamar Allah, amma Allah da haƙuri yake, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah da haƙuri yake, an dangana masa mace, an dangana masa ya, an dangana masa talauci, inna Allah faqirun wa nahnu aghniya, ji kafirai, an dangana masa yana da abokan tarayya, duk dai yayi haƙuri ya bar mutane suna cikin kafircin sai lokaci yayi ya kama su. Amma ko in lokaci yayi, in yayi Ubangiji na da wani irin kamu, inna Allah la yumhilu zalima hatta idza akhadhahu la yaflutu. Allah yakan bar kafiri ya ji daɗi ya wala, yana jin daɗi ya aikata abin da ya ga dama, faɗi abin da ya ga dama, kamar ba abin da zai faru. Amma ran da ya kama shi zai masa wani irin mummunan kamun yadda ba kwacewa. Akhza azizin muqtadir. Walau waqu Allahu nasa bi zulmihim, kai wannan kafirai sun yi zalunci, sun yi zalunci, zaluncin su yana da yawa. A ɗebi ibadar Allah akai wani abun banza, an zalunci ikon Allah, domin Allah shine ma'abudi, shine abun bautawa. A ci arzikinsa a bauta waninsa, an zalunci Allah. Allah shi ya kamata a bauta masa. Sannan a dangana masa abin da babu, ya ɗaukaka barin wannan abin, shine mace ko ɗa ko abokin tarayya ko kuma ajizanci, duk wannan ya koru ga Allah. Walau watu Allahu nasu bi zulmihim, da Allah zai kama mutane da wannan zaluncin da suke aikatawa, da Allah yana kama su da shi, ma taraka alaiha min dabba, da Allah bai bar kowa a bayan ƙasa ba, ko ƴan dabba ƴan ƙarama. Amma wala tuakhiru min ajalin musamman, amma zai jinkirta musu ne zuwa lokaci sananne ambatacce a wurinsa. Li kulli ummatin najal idza jaa ajalum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Kowace al'umma tana da iyaka, in lokacin ta ya sai halakarwa. Kowane mutum yana da iyaka, in lokacin zan bai yi ba, ba za a halakar da shi ba, in lokaci ya ba za a ƙara masa ba. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka 'alayha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idza jaa ajaluhum, in fa lokacin nasu yayi ya zo komi da komi ya cika, la yastakhiruna sa'atan, ba za a jinkirta musu ba ko da ɗan ƙaramin lokaci, wala yastaqdimuna, ba kuma za a gabatar da su ba tun lokacin bai yi ba, saboda munin aikin su da munin maganar su, ba za a gabatar da su ba lokaci yayi. In ko lokaci yayi ba za a jinkirta musu ko ɗan ƙanƙanin lokaci, ba wai awa guda ba, ko ɗan ƙanƙanin lokaci. Yana faɗa mana cikin idza ja'a kal munafiqun, yana cewa walan yuwakkil Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'maluna. Idan ajali ya zo mugun mutum ce Allah akhirni ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa kun minas salihin, ka dan ƙara min lokaci ina so in faɗi wata sadaka, ka ƙara min lokaci ina so in faɗi sadaka, ina so in yi wani aiki mai kyau, ka ƙara min, ya ce ko dan kankani ba zan ƙara maka ba.
ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون.
Wa yaj'aluna lillahi ma yakrahun wa tasif alsinatuhum al-kadhiba anna lahum al-husna la jarama anna lahum an-nara wa annahum mufritun.
Wa yaj'aluna lillahi ma yakrahun. In mata dai su Laraba ba sa so su haifi ƴaƴa mata, amma kuma su tura wa Allah su ce Allah na da ƴaƴa, duk ƴaƴansa mata, dubban miliyoyin mala'iku, wa ma ya'lamu rabbika Allah, banda Allah ba wanda ya san iyakan mala'iku, amma duk ƴaƴan Allah ne, amma kuma dukan su mata ne. Wa yaj'alu lillahi ma yakrahun wa tasifu alsinatuhumul kadhiba. Wannan harshe nasu yana faɗin magana na ƙarya, yana sifanta magana ƙarya, bai sifanta wa Allah da irin sifofinsa ba. A shi Allah subhanahu wa ta'ala, قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن. Wannan su ne sifofin Allah, ba irin sifofin cewa Allah yana da ɗa ko yana da ƴa ko yana da ƴaƴa ba, wannan duka ya koru ga Allah. Abin da suka faɗa ƙarya ne. Wa tasif alsatuhumul kadhiba, amma duk da haka wa anna lahumul husna, abin da suke so su samu ƴaƴa maza a duniya, in an je lahira kuma in lahira ta zama gaskiya ma, tun da yake su masu dukiya ne a lahira ma ai za a tara dukiya su samu aljanna a lahira. Ina wai in lahira ta zama gaskiya ma, tun da yake za dukiya a nan duniya ba zai za ta da mutane da dukiyoyinsu ba, to a lahira ma za dukiya, wai za su ji daɗi a duniya kenan su ji daɗi a lahira. A'a, la jarama anna lahumun nara. Wato da suke cewa in sun je lahira za a tayar musu da dukiya da ƴaƴa, lahira ma suna da girma. Allah ce eh, akwai abin da aka ajiye musu a lahira da gaskiya, shine wuta. La jarama anna lahumun nara wa anna mufritun, su waɗannan mutane sun faifaye cikin kafirci, saboda haka wuta ita ce abin da aka ajiye musu. Wato shi ɗan adam kullum yana ba zai rabu da halaye ɗayan guda huɗu ba. Ko dai ɗan adam ya ga kansa yana cikin bautan Allah, yana ibadan Allah, ya sallama wa Allah, ya yarda da abin da Allah ya faɗi da abin da annaba suka faɗi, duk gaba ke da ya yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya gode wa Allah, ladabinsa a cikin nan ya gode wa Allah, Allah ne ya yi shi, ya haɗa shi da wannan shari'a, ya karɓi addu'arsa da yake ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, ya gode wa Allah. Ko kuwa ya ga kansa cikin sabon Allah, ladabinsa a nan ba irin ladabin wannan ba ne, ladabinsa maza maza ya tuba ya rabu da sabon nan. Inna Allah yuhibbu tawwabina, ya tuba ya bar kafirci, ya tuba ya bar sabo, Allah yana son masu tuba. Ko ko ya zama yana cikin halin wahala, to ladabinsa ya yi haƙuri, Allah ya bashi lada fiye da lissafi, inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Ko ya zama yana cikin halin jin daɗi, nan kuma ladabinsa har yanzu ya gode wa Allah, Allah ne ya haɗa shi da wannan jin daɗi, wato shuhudul minna. Wannan su ne halayen ɗan adam, ba zai rabu da waɗannan ba, ko kowane hali akwai ladabinsa. In kaga kanka cikin biyayyan Allah, ka gode wa Allah, Allah shine ya haɗa ka da wannan shuhudul minna kenan. To Allah ya ji kan malladin iyayen da iyayen iyayen mu da malamu da malamu, Allah saka shi wannan mu da alheri, Allah sa mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka bi addu'o'in mu da addu'o'in da muke musu addu'a. Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu neman addu'a wurin mu, Allah ya biya bukatun mu, Allah ya biya bukatun su. Abin da suke nema Allah ya ba su, Allah ya sa amfane su. Abin da suke tsoro Allah ya kiyaye su, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Fatiha salatul Fatiha, bismillahir rahmanir rahim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك لك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله. Allah halakar da masu yawa musulmi wuta, Allah halakar da masu yawa musulmi wuta, Allah halakar da bala'i, Allah ya kiyaye musulmi sharrin su. Barka ne sallallahu alaihi wasallam.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.